Alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna farkon mako kuma farkon wata, 1 ga watan Julai kenan, wanda ya yi daidai da ranar Litinin, shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada wato mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko yau za mu fara da labarin da wato jaridar Cointelegraph suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato Darakta General na wannan hukumar ta Security and Exchange Commission ta Nigeria, wato Emomotimi Agama, ya bayyana cewa wato cryptocurrency, wato irin su Bitcoin, za su taimakawa wato ga waɗanda ba su da banki, wato ga waɗanda ba sa amfani da bankuna wato a ƙasar, wadda adadin mutanen ya kai mutum miliyan 38, wanda kuma ya bayyana cewa zai taimakawa 'yan Najeriya ga waɗanda suke zaune a ƙasashen waje wajen wato samun ragi na wato kuɗin tura kuɗaɗe, wato kuɗin caji na tura kuɗi zuwa wato gida ko kuma a tura musu ɗin, wanda kusan wannan ya nuna fa'idoji da cryptocurrency yake da shi, inda ya yi kira da a rungumi wato cryptocurrency a Najeriya da a yi wato regulation nashi a faɗin ƙasar, wanda yana ganin wannan zai kawo ci gaba kuma da taimakawa sosai sosai da kuma ƙara sauƙaƙawa 'yan ƙasa wato wajen mu'amala na transaction ɗin, wadda kusan dai ya nuna irin kyakkyawan fata da irin nasara da kasuwar za ta iya samu a ƙasar ta Najeriya nan da 2028 ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan haziƙin matashin kuma wato co-founder na Ethereum, wato Vitalik Buterin, ya fito wato ƙarara ya soki wato America fa ya wato na yanayin irin yadda take tafiyar da tsari na wato cryptocurrency, inda ya bayyana cewa kusan suna promoting na wato useless project, wadda kusan dai ya ba da shawarwari da kuma hanyoyi da ya kamata su bi wajen warware wannan matsalar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin dai suka daɗa kawo labarin cewa wato Floki Inu fa sun yi alerting na community a kan wato wani fake tokens da aka ce an ƙirƙira na Floki a kan Base da kuma Solana, wato Base Network da kuma Solana wato network, inda gashi nan dai inda suka gargaɗi mutane cewa da a kula fa, su ba su da wani coins a kan Base Network da kuma Solana. Illa dai wato abin da suka sani shine wato fa suna da coins a kan BNB Smart Chain da kuma blockchain na Ethereum, wadda suka bayyana ganan wato smart contract wato da suke da shi, wadda wannan shine current wato contract address mai kyau nasu ɗin kenan na Ethereum da kuma BNB, wadda duk inda kuka ga wato wani Floki a wato a kan wani chain waɗanda ba na BNB Smart Chain da Ethereum ba, to fa ba daga gare su ba ne, sai a kula. Zan ajiye wato contract address ɗin wato a ƙasan description, sai a je a duba a ɗauka. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa wannan CEO wato na Nostra Labs wato fa ya yi resigning, inda kusan daga sanar da wato murabus nashi daga kujerar tasa, kusan coins nasu da suka yi launching ba da jimawa ba mai suna NSTR N wato STR, kusan coins ɗin ya zuba da kusan kaso 6 ɗin sakamakon sanarwar shi na wato murabus daga kujerar tasa. Sai kuma nan inda wato fa alƙali ya yi watsi da wato tuhumar da wannan hukumar ta Security and Exchange Commission ta Amerika da take a kan Binance da kuma wato tsohon CEO na exchange ɗin wato CZ. Sai kuma inda wato fa kusan Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa wani labari mai daɗi, wato yanayin irin asara a ɓangaren hacking da kuma fraud, duk da kamar yadda muka bayyana irin hacking da aka yi a wannan kwatan, amma fa idan aka kwatanta wato jimillar shekaran da kuma wannan shekarar, an samu raguwar hacking ɗin da kaso 20 a cikin wannan shekara. Sai kuma nan inda wato fa wani babban wato trader wato kuma analyst ya bayyana cewa fa wato Ripple bai mutu ba, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar fa Ripple zai iya motsawa ya haura dala 17.
Bakwai a ɗan wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kuma nan inda Bloomberg analyst ya bayyana cewa wato fa SEC ba za ta yi approval na wato Solana ETF nan da kurkusa ba har sai wannan abu wani abu ya faru, wanda ba wani abu bane ya bayyana cewa sai dai idan wato zaɓe aka yi na shugaban ƙasa, wato idan har wato ba su yi nasara ba, idan har Donald Trump wato ya yi nasara ko kuma dai aka samu sauyi na shugaban ƙasa kenan, wato akwai yiwuwar hukumar ta Security and Exchange Commission ta yi approve na Solana ETF a ƙasa da watanni 12. Amma wato idan ba sauyi aka samu na shugaban ƙasa ko kuma na wato shugaban wannan kujerar ba, akwai abu matuƙar wahala wato a yi approval na ETF na Solana, a cewar shi wannan analyst ɗin. Sai kuma nan inda wato fa makamasai na Shiba fa sun dage, ana ta babbake Shiba, ana ta ƙonawa, inda kusan sai da burning rate ɗin ya ƙaru da kaso 243, wadda amma dai shiru farashin wato Shiba dai ya maƙale ya ƙanƙame a waje ɗaya, wanda ake fatan zai motsa nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda wato fa kusan addresses na wannan coins ɗin na Doge, wato dai kusan kishiya na Shiba, wannan meme coin ɗin Doge kenan, wato fa an samu addresses yanzu ya kai addresses wato miliyan 90, wato an samu wallet sama da miliyan 90, wadda wannan babban nasara ne gare su. So a nan muka kawo ƙarshen shirin na yau. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, a huta lafiya.